Masu sauraron mu da kallon mu, barkamu da warhaka, ga takaitattun labaran Freedom Radio tare da ni Habiba Saba Abubakar. Bayan kammala ganawar sirri, daukacin 'yan majalisar dokoki ta jihar Kano sun amince da kunshin sunayen da gwamnan jihar ya aiki mata a jiya Litinin. Shugaban majalisar Abdulaziz Garba Gafasa ya ce za su aiki wa gwamnan don rantsar da su a matsayin kwamishinoni cikin kunshin majalisar zartarwa a jiha. Shugaban majalisar Abdulaziz Garba Gafasa ya ce za su aiki wa gwamnan don rantsar da su a matsayin kwamishinoni cikin kunshin majalisar zartarwa ta jiha. A nan kuma, biyo bayan karɓar rahoto da kwamitin ƙwararru na sake duba yanayin karatun almajiranci a Kano wanda Muhammad Tahir Adamu yake jagoranta, gwamnatin jihar Kano ta ba da umarnin soke 'yan mari. Haka kuma hukumar kula da laifuka da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ce ta kwato fiye da naira miliyan 4 da wasu kadarori daga wajen wasu al'umma da suke yi wa tattalin arziki zagon ƙasa a jihar Kano a shekaru 4 da suka wuce. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Habiba Saba Abubakar.